Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Serenity, oh, serenity, oh, serenity, all over mommy children. Wallahi, rana ya yi daɗi. Serenity, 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 all over mommy children. Ay, ay, ay. Serenity. Kora, kora, kora magani kwa da kwa. Taura magani da wuka baka kama da shi. Kai! Chineke.
Mai haɗinka da Marka?
Ok, Merka. Mata mu ne Merka, saboda menene? Na rige Merka na so ya aure mana. Mata na ne Merka na so ya aure shi.
Kai wallahi ko sarkin dawa sai ka tara sarkin dawa 100 cikin carbi kenan, ba a samu wanda zai iya riƙe Marka ba idan ba ni ba. Kai bara an faɗa maka, Marka ba kalar mata kowa bace sai ni kadai, dan ni kadai Allah ya halicci Marka.
Haba dala. Sarkin dawa, kar ka yi golon shi da mu dala. Saboda ka san wai kai dai Najeriya, ni dai Najeriya ne. Kuma ka san ya daidai al'umma ɗaya ne. Constitution bai hana ka da ka yi aure jinsi namu, kai ma zan yi aure naku. Saboda menene? Dan kai da bosi matanka, dole ne ka bar shi sai ya yi aure ko kana so ka yi mai da shi. Kuma dai ya yi aure, dole sai ka fita daga wannan gida, sai ni za ka yi aure. Saboda haka ni ba na son golon shi da ke wallahi. Ka shiga daidai da naka wallahi. Ka san ba, ka bari in na doka ya aure Merka. Ko kwana 16 ne ya yi a kan gadon Oscar, sai ka yi auren shi kuma.
Me ka ce?
Eh, ba bin shi kome. Bin shi kome. Bin shi kome.
Kana so ka tafi Alambura da kafa ɗaya?
Eh, da kafa biyu ne na so je Anambra wallahi.
Hannu ɗaya?
Eh, da hannu biyu ne na so je Anambra.
Kunne biyu?
Da kunne biyu.
Kunne ɗaya?
Kunne da biyu ne na so je Anambra.
Ido ɗaya?
Kunne ido biyu ne muna, ba sarkin dawa da ni ne za ka kar ka ya ka dola.
To bara na faɗa maka.
Eh.
Ko hanya ta bi idan ka bi, wallahi sai na cire ma kafa.
Ni din banza! Ni din banza! Wallahi ban san shi kuma, ni din banza.
Ba ka so?
Ba ni na din ne son shi ma, ni din banza. Haba dala, ka mai dola, ka mai da shi mana.
Ka ganta ko?
Sosai wallahi.
Ka ganta ko?
Na ya.
To.
Haba sarki, ka daina wannan wallahi, ni menene? Wane ne ni, wane ne ni? Ni din banza ne.
Bara in faɗa maka, fita sabgogi na.
Haba malam.
Ba kai ba Marka.
Ni din banza. Wallahi ba na so Merka kuma. Haba dala, Merka naka ne dala, ka bi da wannan, saboda ba na so kana lalashe zumunci.
Ka shiga hankalinka.
Din banza, na daina so.
Kana ji ko?
Haba malam, tuni wallahi, kar ka ji kome.
Ko hanyar gidan su Marka kai.
Eh.
Sai na tsinke ma kafa. Ko hanyar da Marka ta bi.
Eh.
Ka bi, ka tashi daga aiki.
Haba malam, na ce wallahi na daina. Bani da Marka banza, au ke ni ne da banza. Ni ne banza wallahi.
Eh?
Eh, wallahi, na di ba zan kara kome da shi.
To.
Haba malam.
Na farko na ƙarshe.
Eh.
Bature ya ce the last.
Eh, last ne ana kira.
The best.
Eh.
Here's the last.
Gaskiya ne, dan dawa.
Here's the last.
Eh.
Warning ne maka. Ba kai ba Marka.
Eh.
Babu kai ba sabgogina. Na faɗa Yawwa.
maka. Ka sauka lafiya. Dewa, dewa, dewa. Kariya ne, kai din banza da wofi. Da ka yi dungumo ben shi da mu ne, aka fada wai Oscar banza ne. Kai dan Najeriya ne, ni dan Najeriya ne. Kuma dole bi sai na auri Merka, saboda in kara zumunci da na arewa da kudu. Sai na nuna wai cewa wai kasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. Wallahi kariya ne, sai na aure Merka. Ni ma lokaci na Anambra ai, ni ma dan dawa ne na yi wallahi. Kai wane ne? Saboda menene uwo de? Kariyanka wallahi. Marka mata mu ne. Dem ka bari, zan ga abun da suka faru. Ya lalashe mu ko mu ka same de ka lalashe zuciya namu. Wallahi I no go fit believe. Sai je fada mai gari wallahi. Sai na je na fada mai gari, saboda mai gari ya fada cewa wai a Najeriya, a arewa Kano, ana zaman lafiya, ba nuna kabilanci ko bambanci yare ko bambanci lalada. Lalada kowa na yi lalada shi. Kai saboda menene? Constitution ya ce wai kai ndora aure Bahaushiya. Kuma kai idan kana son shi, ka sake matanka. Dole ne an ce dan ka yi lalace aurenka, sai ka bari an yi aure, sai ka yi aure, in kai ka sake aure. Saboda ka doka ni ni mama shasha. Kariya ne wallahi, sai na aure Merka, mai gari ma sai fada da shi. Za ka zare wuka da mu. I will tell mai gari wallahi. You know me oh, you don't know me. I will show you am I. I tell you Oscar banza ne.
Marka, ina fatan zaki haƙuri ta yanda na zuwa ka kai tsaye, duk da dai sai da na nemi izininki. Kuma ni sunana Ayuba, a nan bayan layi nake, maƙocinku ne ni. Na san zaki mamakin zuwa na, to amma da mu da ke da ni da ke duk ba yara ba ne. Kusan ke baki daɗe da fitowa ba, ni kuma a cikin abin nake. Marka, tsakanina da Allah na ganki kuma na ji ina son ki, zan ƙara aure da ke idan har kina so na kuma da amincewarki.
Gaskiya na ji daɗin haka.
Ban zo wajen ki dan in riƙa zuwa ina ɓata miki lokaci ba. In dai har kin amince a matsayin ki na wacce ta taɓa yin aure, ba tsaya za ana ja in jan al'amari ba. Sai mu yi ƙoƙari yanda za a yi manyan mu su shigo abin, a yi abin da za a yi a wuce inda ake a tsaye, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya na ji daɗin hakan kuma na gode, amma ina so ka bani lokaci zan yi shawara. Amma fa ina bata ma rai, kai haƙuri.
Wannan tunani da kika yi cewa za ki yi shawara, kin daɗa samun sanki. Kuma ina tabbatar miki da cewar ba za ki ga kaucewa daga kan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tanadar mana wajen biɗar aure ba. Zuwa yaushe zan saurare ki?
To zan sa ma magana.
Da yake Allah ya kama zamani, ban sani ba ko kina ɗan na'urar nan ta hannu da ake yawo da ita?
Ba za a rasa ba.
Ko lambar waya za a bani ko kuma ni in baki lambar waya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Wato Alhaji Kabiru, haka muka yi da kai? Saboda Allah, saboda Annabi, Alhaji Kabiru, haka muka yi da kai?
Game da me fa?
Sha'anin maganar kasuwancin nan mu tsara magana da kai, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi a fita, ga yanda za a yi a samu alheri, amma kuma sai ka je kama ka karya kaya ka yanda ka ga dama. Dan Allah ka kyauta kenan? Wannan ita ce amana? Haka ya kamata a yi? In kira ka in baka amana in gaya maka abin da ya kamata, kuma sai ka je kai mana wannan? Haka ake dan Allah da Annabi?
Ka gama?
A ban gama ba, sai dai ka dora.
Ai ko san da kake faɗa min dama jin ka kawai nake. Ya za a yi mu zo mu ɓoye kaya, al'umma annabi suna shan gashi, kuma mu fito mu sai musu da tsada. Saboda Allah, kai a tunaninka hakan yayi daidai?
Dan Allah tsaya.
To a tsaye.
Mu yanzu a nan ba taimako muka yi ba?
Wannan ba taimako ba ne.
Ya ba taimako ba ne?
Ba taimako ba ne.
Mutane suna cikin masifa, suna cikin azabar neman abu, mu fito da shi mu ce gashi ku saya, kuma shi ba taimako ba?
Baka ji abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba ne? Ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa waɗanda suke ƙasa, wanda rahamarsa da ƙudurarsa ke sama shi ma sai ya tausaya muku. Mun sai kaya mun ɓoye, sai da kaya yayi tsada mu fito da al'umma annabi mu sayar musu, ka ce kuma wai mun tausaya musu.
Wai dan Allah kake min irin wannan ne da Allah da Annabi?
To haka aka ce kai kasuwar? Musulunci fa ya koyar da yadda za ka yi kasuwar nan. Hasali ma ce aka yi kar ka fara kasuwancin nan sai ka je ka koyi yadda ake kasuwancin nan. Ko an gaya ma kara zube muke zaune?
To bari in gaya maka wani abu. Tun na riga na fahimci inda dukkan ba. Dama ni an riga an gaya mun. Har can gwarabjawa na je gonar ka, na je gwarabjawa leburori sun gaya mun. Dama lebura ya gaya mun, ya ce mun in kiyaye ka. To kuma na ga alama.
Wato bibiya ka yi kenan.
Na ba zan bibiya ba. Na ce ba zan bibiya ba.
Gaskiya ne.
Ba kawo kaji ba kawo ƙwaya cin gonar ba. Na ce ba kawo kwai gonar ba, ba zan bibiya ba.
An kawo.
A da na je shawarar mai na ba da kan maganar kwa. Ai lebura ya gaya min ya ce ni in kiyaye ka. To kuma gashi na ga alama. To tunda abin naka ya zama haka ne, billahi zai barin ga maka ba kai saboda wallahi. Kai dai kai ba kai zan karya da ba, na fi ƙarfin ka. Wallahi na fi ƙarfin ka. Shi yasa ake gaya maka kowane lokaci, ake ce da kai an kirawo ka ne, an baka shawara, an shigo da kai inuwa saboda kai ma ka tara ka samu ka ci ka tofu, amma ka duba fa kai yadda kake. Ba ban yi mamaki ba, duba ka yadda kake. Kaga mota ka fa ka kasa gyarawa. Mota ka ga ta fa ka kasa gyarawa. To me ja maka? Irin wannan abin ne.
To wannan ai mai sauƙi ne, ni dai irin wannan teɓar ta haramun ni ba na son ta.
Gashi nan ka kasa gyarawa. Haram.
Eh.
Ne kake ga haram?
To me kace min yanzu?
Nace ne kake ga haram?
Ka ce na kasa tofo, ba haka kace ba?
To a duba mu to ban kai? To ban kai.
Ko ba tawa bace, amma ina nasiha nake maka.
Nace taka ce. Ni ba nasiha nake wa mutane ba? Ina mutane nasiha ka zo ka hana ni?
A'a, kai ba nasiha kake. A'a, kana tsawwala al'umma annabi, ba maganar nasiha.
To ka je, na dai gaya maka ne, ka je ka kyauta abin da kai.
Saboda Allah, ha kawai mu riƙa ɓoye kaya, mu fito da al'umma annabi da tsada, kuma ka ce wai kana tana Da musu?
Kuma da babu komai, kwantar da hankalinka. Za ka zo gonar ai, sai ka zo gonar jawan ka samu gonar lebar sai sun ma duka a gonar. Ni zan sa lebar su ma duka a gonar.
In ce ko dai duka ne kawai.
To in In sun dake ka sun daki banza.
Ba dukan duniya ba ne? Na lahira ya fi wahala.
Sun daki banza.
Dukan lahira ya fi wahala.
Ka zo gwarjawa.
A kawai ku riƙa ɓoye kaya kuna sayarwa da al'umma annabi da tsada, kuma sai an yi magana ku ce wai kuna son rahama Allah. Ta ina za ku samu rahama Allah? Ha kawai. Wannan wani irin tsari ne? Sai ka je ka yi.
Ayuba, ni fa gaskiya sai dai ka zaɓa. Ko ni ko ita, ko ka janye batun auren nan, don gaskiya ba zan iya ba, sai dai in tafi gidanmu, don ba zan zauna da kishiya ba.
Kin gama? Na ce kin gama?
Na gama.
Har kullum ba zan gaza wajen yi miki addu'a Allah ya shirye ki ba.
To.
Yi mana. To yaya abin da Allah yake so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da shi, wani ya zo ya riƙa cewa wai kar ai? Wannan ai ganganci ne. Wannan abin da yake faɗa ganganci ne. To bari in gaya miki. Ni ba zan zaɓi wai ko ita ko ke ba. Domin yadda nake son ki, ita ma haka nake son ta. Kuma ba ni da wani buri face idan Allah ya kawo ta in yi amfani da umarnin da Allah ya min cewar in yi adalci a tsakaninku. Don haka sai dai ke ki zaɓa. Shin za ki iya zama ko za ki iya zama ki ci gaba da ibada, ko za ki biye wa shaiɗanin da yake rura miki wutar ruɗu a kunnenki cewar tafi gida? Amma aure sai an yi shi.
Sai an yi shi kace ko?
In Allah ya so ya da.
To ni kuma sai na tafi gidanmu.
To Ni dai ni ba zan ce ki tafi ba wai dan zan ƙara aure.
Sai na tafi.
Amma idan ke shaiɗanin da yake yawo a kanki ya zuga ki, ya nuna miki bar gidan miji ki tafi gidanku saboda mijinki zai ƙara aure, bayan ba aikata haramun ba ne ba. Idan wannan kika zaɓa, to sai in ce Ubangiji Allah shirye ki. Idan da kika fahimta, muna nan muna jiran ki, sai ki dawo. Wannan ke ya rage, sai ki zaɓa mun da ki zaɓa.
Cap. Ni fa ina tunanin mutanen nan asiri suka mishi. Na yi faɗar, na yi mitar duk da haka bai ji ba.
Sai na sai ta an sai ba na bismillah Allah ma ni har zan faɗi. To, an ya albarka kulliya ake ta yi ne?
Ina ɗan gyaggyara.
To yawan sarkin nan zai zo. Na ga cancanta kwalliya ake, kakalo kwalliyar nan ake yi wanda ba kun gani ne.
Umma, wani irin sarki. Ni wallahi na rasa abin da yake nufi da kullum in wancan ya zo ya kore shi, wancan ya zo ya kore shi, sai in rasa wannan irin mutum yake so na aura. Ni wallahi abubuwan Abba gaba ɗaya sun dame ni. Yanzu in na fita waje sai ki ga a majalisa ana shuna ni ana shaga ta nan ta yi gandandan ya ƙi ya aurar da ita. Wai shi sai ya samu hamshaƙin mai kuɗi zai ba wa ɗansa.
Ki haƙuri.
Don Allah Umma mai haka ba a hankali mutum sai Allah ya bashi ba.
Allah sai ba. Kin ji ki yi haƙuri da lamarin babanki. Komai al'amari ne na Ubangiji. Muna yi masa addu'a Allah ya sa ya gane. Ni wala ban san me yake nufi ba. Kullum maganarsa akan talaka. Kullum akan talaka. An taɓa rayuwa haka.
Kuma don Allah Umma ki rinƙa masa magana kina ɗan masa wa'azi. Ko zai ji.
Kina kallon talaka da mai kuɗi Allah ne yake yin su. In kika tashi cikin dare ƙarfe 2 dare ki ringa sallah kina gaya Ubangiji. Dukkan bukatunki Allah ka ba wani hijabi a tsakani. Kin gane ko? Dan Allah ki rage baccin nan. In Allah da Allah zai miki zaɓi na gari, za ki samu miji mai sauƙi na gari wanda za ki zauna lafiya. Yanzu gashi kanmu ɗaya da ke, ni ma na fi so wannan aure da ke mu huta. In aka zo gidan a rasa wace ce ƴar wace ce uwar. Ki yi haƙuri ɗan sai ba ta ki daina damuwa.
Umma don Allah ki rinƙa masa.
Kin ji? Wallahi kina kallon da yadda nake fama da babanki.
Mai gida, barka da dawowa.
Yawa sannu Habiba.
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Alhamdulillah. Habiba, na gaji wallahi, dan buɗe min in shiga ɗaki.
Ah, yanda ka kwaso ranar nan ai ya kamata in zuba maka ruwa ka samu ka yi wanka ko?
Kika ce me?
Ruwa zan zuba maka ka yi wanka.
Yau kuma? To Habiba, na gode. Allah ya saka da alheri. Amma dai da kin bani ni na ɗebi ruwa na kamar yadda na saba kullum na kai na yi.
A'a, ba komai wallahi, kakka damu.
To na gode.
Don Allah mai gida, ina neman alfarma a wurinka. Don Allah duk laifukan da na yi maka, ka dubi girman Allah ka yafe mu. Komai ya wuce tsakanina da kai. Insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba.
Ai Habiba, ni tun da nake zama da ke ban taɓa ƙwallata ki da wani abu ba.
Na gode sosai. Bayan haka ina neman wata alfarma. Don Allah batun maganan auren nan ka janye shi.
Habiba, da iyayena da iyayen yarinyar nan sun haɗu sun zauna sun yi magana sun ƙulla amana ta cewa za a yi auren nan. Ba kya ganin yanzu ni haka kawai a waye gari in ce ba na yi, ai na zubar musu da girma da daraja. Ni ina ganin shawarar da zan baki ba yin auren ba ne tashin hankali. Kada kuma yin aure na ya ɗaga miki hankali ya ki shiga wani hali. Kawai ki fata kuma ki bi hanyoyin da kawai in an yi abin nan za mu haɗu mu zauna lafiya a tsakaninmu. Ke kin sani ba wata wacce zan ƙara aure in kawo ta gidan nan in yi mata san da ne miki. Kar fa ki manta da irin gwagwarmayar da muka sha kafin mu yi aure. Saboda haka wace ce za ta shigo ta sa in manta da ke?
To shikenan. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi.
Yawwa. To yanzu tunda Allah ya kawo mu lokacin da muka yi wannan samun nasarar muka tattauna, kuma gashi aure dai ni ba zan fasa yin sa ba. Shin shi yanzu wannan ruwan da kika yi kudirin kika yi min za ki kai din ne ko dai kin fasa?
A'a, zan kai.
Ai ba na son matsa miki.
A'a, kakka damu, zan kai.
To amma fa da sharadi, in ke kai mu ruwan nan na yi wanka zan zuba kaya in sa turare wajen amarya zan je, ita ma ga halin take ciki.
To ni ma ka gaishe ta. Ina gaishe ta, gaya mata.
Ah, baby. Haufa. Duk kuna lafiya? To masha Allah. Ai, kin san aka ce mai nema baya rasawa. Sai dai in ba neman yake ba. In ji wani mawaƙi ya ce mai nema baya rasawa sai dai in ba neman yake ba.
Kai, wallahi kana bani dariya.
Shi yasa kake burge ni, nake son ka kamar yadda kake so na.
To don haka ni yanzu so nake in samu yardarki da amincewarki, zuciyarki ta yarda da soyayya ta kuma ta samu karɓuwa a cikin zuciyarki soyayya ta ba.
Ta karɓu.
Kai, sai na ji sanyi a raina Allah. Allah sai na ji sanyi a raina. To don haka kun san ni harka ta na fi son ayyuka ta ƙare ramammiyar zagi mai.
Sai dai kuma wani abu, hanzari ba gudu ba.
To.
Gwara in fito fili in faɗa maka gaskiya ko?
Gaskiya ne.
Saboda na san idan ban faɗa maka ba ma za ka iya ji a waje ko?
Gaskiya ne. To me?
Bazawara ce ni, ba budurwa ba ce.
Ikon Allah. Kuma wallahi yanzu da ba don kin faɗa ba ɗauka zan yi kawai budurwa ce. Ikon Allah. Ai ko wannan kin ga ba wata matsala wallahi. Na za hashe ba zarma ma ce. To ai ba komi. Kin san idan rai yana son abu to haka zai haƙuri ya so abin. Bare kuma ni ba wata matsala. Ai ba akan ma aka fara ba.
To ai da na ga kai saurayi ne kuma ni kaga dole dai na san mahaifinka dai ba su bari ka auri bazawara ba.
A majalisa da muka zauna da abokaina, shawarar da muka yanke cewa ni da bazawara ma zan fara aure. Allah kuma aikin yi min kina ɗaya daga cikin irin kalan matar da nake so. Ka ce farar mace alkyabban mata.
To yanzu dai abin da ya fi kawai ka je ka yi shawara, duk abin da ka yanke idan ka gaya wa na gaba da kai, tunda dai dole tunda kai kaga saurayi ne sai ka faɗa wa manya ko? Duk abin da dai ka yanke sai ka faɗa mini.
Eh, haka ne. Kar ki ji wannan, ba ni da matsala da iyayena, muna da kyakkyawan fahimta tsakanina da iyayena. Akwai kyakkyawan fahimta.
Dama akwai ragowar zancen da nake so in faɗa maka, amma sai dai idan ka sake dawowa.
To shikenan. Kuma ni kin burge ni, kin yi min irin abin da nake so, ba na son dama harka da mina-mina, komai a fito fili a gaya mu. Wannan abin ba ƙaramin ƙara samun son ki a zuciyata ba. Allah.
Ina so zan ɗan shiga daga ciki, akwai wani ƙyalle da nake so in ɗauko. Zan je gidan wata ƙawata ne a Kano.
To ya zan yi, amma ai ban gaji da ganin wannan fuskar ba. Ai ban gaji da ganin wannan fuskar ba. Saboda fuskar abin da kake so za ka gan shi wayo ne. Fa Allah, ikon Allah. Kyalle irin na goge-gogen nan, kin san ina da kantin blouse. Irin shi kike so koko na dudduka?
Lace ne dai haka da atamfa ne.
Bikin ya taso kenan.
Cikin satin nan ne ma Allah, idan ma ni ce dai na ɗan yi sanyi haka.
Kina tare da mu ki rinka nauyin baki, ai mu ba ma son a yi nauyin baki. Duk da dai ban san da wannan shirin ba, kin san yawo da kuɗi yanzu matsala ne. Amma ga wannan ki a ɗan rage, in kuma da ciko alabashi in na zo sai ki gaya min cikon sai a ƙara. Ya riƙe su.
Ba da
Saboda kuɗin na bar sa da kuma ko da ATM mashin a nan ɗan zaga mu zaga in zaren miki.
Gaskiya babu, sai dai mun je zuwa.
Ko da yake na shigo ma nan na tarar akwai sabis amma ba network.
A nan ɗin ko?
Nan baki iyakar sai an jima.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah, Allah shine abin godiya. Koma dai yaya ne Allah dai ya yi ikonsa, abubuwa ga su sun tabbata. Marka, da ke zan fara. Domin ke ce karama kuma ke ce kika zo yanzu za mu haɗu tare da ke mu zauna a gidan nan, ki ga irin zaman da muke. Tunda baki san wani irin zama muke ba, amma dai ina tabbatar miki da cewar ni da Habiba muna zama zama na soyayya, zama na haƙuri, domin dukkanin rayuwar mu haƙuri ake da ita. A matsayin ki na ƙarama kuma a matsayin ki na amarya, ki riƙe ƙanƙantar ki, ki yi wa Habiba biyayya, domin shi ƙarami sai ya bi babba zai ga amfanin wannan biyayyar. Kuma duk lokacin da ka ce ba za ka bi ba, to kai ma ba wanda zai bi ka. Don haka ina fatan yadda kika shigo gidan nan lafiya za a samu kyakkyawan haɗin kai da zamantakewa irin wacce kowa a unguwan nan da danginki da dangina da dangin ita biyu kowa zai alfahari da mu gaba ɗaya.
Insha Allah zan maka biyayya kamar yadda ka umarce ni da kai da antina.
To alhamdulillah. Habiba, ga markanan. Allah ya shigo da ita. Ba ni da wani buri da ya wuce a matsayinki na babba ki ja girmanki. Domin shi babba sai ya ja girmansa ake iya mutunta girman nashi. Daga lokacin da babba ya zubar da girmansa, to babu wani ƙarami da zai iya tattara masa shi. Ko ma dai wani irin zama aka yi a baya dai wannan abu ya wuce.
Kuma ga Markanan tun da nake zuwa zance wajen ta ni ban taɓa zuwa na faɗi wani aibinki wanda zai jawo in ta zo ta raina ki ba. Da Allah da Annabi ki riƙe ta a matsayin kanwa, ku zauna lafiya.
Insha Allahu ba za ka same ni da wata matsala ba. Za mu zauna lafiya. Fata na Allah ya ƙara buɗa maka hanyar samu.
To amin summa amin amin. Ina matuƙar godiya da wannan kyakkyawan fahimta da kuka yi. Ina kuma roƙon Allah ya sa mu daɗe muna zaune cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya sa mu daɗe muna gurgurar juna cikin arziki. Sai mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama, tunda dukkanin alfarmarsa muke ci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Allah Allah ne na ƙosa ma ni in zo in ji yaya kin yanke shawarar. Saboda tun da kika ce min zaki shawara, kin san shawarwarin ma baka haɗu da na arziki ba sai su canza maka layi. Allah. Zuwairat. Zuwairat.
Amma gaskiya gaskiya shawarar da nake ba wata shawara bace ba. Illa kawai bana son a haɗa ni gida ɗaya da uwar miji don bana son zama da uwar miji. Gaskiya ita ce sanadiyyar fitowa ta ma daga gidan miji.
Ku matsalar ku kenan. Da zarar duk lokacin da aka ce meye sillar rabuwar ku da mazajen ku na da, sai ku ce uwar miji, kuma ba kwa ma uwar miji adalci. Wannan ba adalci ba ne. Ni to gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ko na aure ki tare da mahaifiyata za ki zauna. Dan ni abin da zai sa in samu matsala bana tare da iyayena bana ƙaunarsa. Mutuwa ne kawai zai iya raba ni da jata mata.
Na maka ƙarya kenan. Abin da aka yi ba shi na faɗa ba ko wani na ƙago na faɗa maka.
Kai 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 kai. Tab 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 tab.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Zuwa
Ka san mu da yanda aka yi sallama komai ko me ke tsakaninmu da mutum za mu ansa masa. Sallama? Allah ya yarda da kai din sai ka ce amin.
Yanzu wani mai kai shi saurara marasa aikin gidan Allah dan Annabi.
Zuwaira, me ya kai ki sauraron mutanen da suke ƙara ma mutane farashin kayan abinci?
Rashin kunya zaka mu? Nace rashin kunya zaka mu?
Magana fa kake da zafi zafin ka nake da zafi zafin ta nake baka ansa da dumi ta.
Ba zan yi zafi akan magana ba, ka zo ka tattare mun waje, ka me ka nan gurin.
To ni kuma ba zan yi ɗumin magana da kake faɗa in baka amsa ba.
To ba gurin nan.
Ka ce me ya kawo ni nan wajen?
Wai ba wani ba ne?
Shi ne mana.
Saki hannunka, saki hannunka, saki.
Ba haka in ka haka in gaye haka ka karya masa a aƙidarsa kenan. Ai wannan shine gayen, ko kai haka ko ka tuƙe haka. In gaye ma haka ka gotar da shi ka samu matsala.
Zuwaira, kina dai kula da hankali da kuma rashin hankali ko? Kina dai kula da wannan. Me
Kina kula kuma da tsufa da ƙuruciyar tsufa ko?
kina kula da kuɗi da kuma rashin kuɗi ko?
Kina kula da ɗanyantaka da ƙuruciya da kuma tsufa ba?
Eh, nace kina kula da hauka dai ko? In dai kina kula da hauka ne alhamdulillah.
To in ma juwalau
Me kake tsaye saurara wannan babban Allah da Allah da Annabi? Kai ba kai ba ne kawai kaje ƙofar gida na kore ka?
wancan ba ƴarka ba ce?
To.
Na je neman ta?
To.
Wannan ƴarka ce?
Ba ya ta bace amma ha zagi na zaka yi?
Gidanku ne nan?
Nace zagi na zaka yi?
Ni za ta zage ka.
Ba ya ta bace amma bazawara ta ce. Gafara kai gurin gafara. Bazawara ta ce.
Ka san da yake an ce kaɗan girmama na gaba duk yanda yake.
Kuma ne zan aure ta.
Shi ba ban taɓa ganin shi ba in ba yanzu ba.
Wannan yara a ƙofar gida na fa na gan shi ba na kore shi.
Ai kai kana ganin shi ma ka san baya da hankali.
Na taba korarsa. To yanzu wani anya abin nan zai yi ba. Amma na ga kice masa za ku yi waya.
Na?
Na kice ba za ku yi waya.
Ba haka nake nufi ba fa Alhaji, baka ji ba.
To amma wannan yaron sai na sa an kama shi. Wannan sai na sa an daure shi a garin nan.
A gaskiya ka ɗau mataki, ni ma da na gan shi wallahi na ji tsoro, na ɗauka irin 'yan daban nan ne na unguwa.
Sai na sa an daure shi a garin nan. Zuwa dan Allah dan Annabi ba na minti 2 ina zuwa. Ba na minti 2 kawai.
Alhaji.
Ba ruwanki. Bismillah.
Ka dawo Barcelona nan ina gaya ma.
Barcelona ko?
Yi.
Za ga Barcelona.
Ina gaya ma ka dawo Barcelona nan mai ta tsula tsiya.
Wai yaushe ne za a yi wasan ne?
Ba yau za a yi wasan ba.
To za ka gani.
To shikenan.
Barcelona ko? Za ga Barcelona. Muna nan a zaune za ka zo ka bar labari.
Baka labari.
Kana nan kana harkan wahala ka zo ka yi biyayya ka tsaya kana ɓata kanka lokaci.
Bacin mun muku borin kunya.
Borin kunya ko?
Yi, ba kana gidan kallon ba ranar da muka ci, ai kana gidan kallon.
To amma ya
Kana gidan kallon ai dai ko? Ka dai gani da idanka.
wannan kawai mun daga muku kafa ne.
Na san hakuka ma kai.
Mun daga muku kafa ne amma ka jira ka gani next time.
Ba kai kuka ba?
Kuka kuma?
Yi, da aka ci ku ba kai kuka ba?
Sai ka ce can da sai ka ce wancan can da aka muku? Ka zata ma kowa irin ku ne za a ga yadda game din zai yi.
Shikenan. Sai ka yi abin da.
Yauwa Marka, don Allah ina son mu haɗa kai ni da ke akan mai gidanmu.
A'a.
Don Allah ina son mu haɗa kai mu gwara kanshi, mu ba shi wahala.
Yayata, wannan wace irin magana kike yi?
Ya haka? To,
Baki san aure ibada ba ne ba? In bai kyautata mijinki ba za ki kyautatawa. Sai kin bar mijinki sannan ki samu aljanna, dan aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafan shi. Amma har ki ringa fitar da irin wannan kalama.
ke dai kar ki damu, wasa nake miki. Wasa nake miki, ba komai. Kawai ina so ne in ji ko me zaki faɗa game da abu. Amma ki haƙuri, wasa nake miki.
Wannan wani irin wasa ne?
Ke dai kar ki damu. Kar ki damu.
To dan Allah kar ki sake min irin haka.
To shi kenan, ba komai. Ba komai, ni bari in je in yi wanke wanke.
A ki bar shi.
A'a, bari dai in je in yi.
Ina nan zaki wanke.
Gaskiya Alhaji, gaskiya ne abin nan fa yana damuna. Duk wanda zai zo gun yarinya nan sai ka ce kai baka yadda baka kore shi. Wai dan Allah ko kai mata wani miji ne ban sani ba.
Wallahi ni fa kuna bani mamaki. Ni kuna bani mamaki. Yanzu saboda Allah da Annabi yarinyar nan haka kawai shikenan kowa ma in ya zo kawai kowane kare kowane doki kowane jaki in ya zo sai a ce yarinyar saurare shi. Ko haka zaka ɗauki yarinyar ka je ka ɗauki ita ka je ka ba wani matsiyaci wanda kawai zaka zo ka sai da akuya ta tana shi maka danga.
Kai, wannan abu naka yana bani mamaki.
Haba.
Wai dan Allah Alhaji me yasa ka kasa ganewa da talaka da mai arziki da Allah ne yake yin su?
Wani ne ya gaya miki ban san haka ba?
Alamomi kake nuna min mai gida, kullum zancen ka mai arziki, kullum zancen ka mai arziki, talauci da arziki na Allah ne.
Wani irin alama?
Dan Allah dan Annabi ka barta ta samu wanda Allah ya sa shine rabanta a bashi.
Na ce mai makauci yana ciki, ke zaki aure da yarinya?
Kai za ka aure da ita.
To da ni zan aure da ita, ki bari za a mata wanda ya kamata, mai alheri ko mai arziki a hannu. Dan ba zan ɗaukan ba yarinya, ba zan ba kowa wannan yarinya ba, haka ake yi ba. Ke a tunanin ki ma ku kina ma nufin ma wai ba sani ba ma kenan ko?
Ba haka nake ganin alama gaskiya.
A to shikenan, ke zaki bani auren yarinya?
Kai ne mai bayarwa.
To ki bar ni zaɓa abin da ya kamata. Ba wai abin da ku ranku yake so ba. Haka kawai duk wanda aka ga dama kowa ya ɗauko a kawo a ce wani shi za a aura, ni ba na son irin wannan.
Alhaji, a kullum abin da nake nuna maka ka ringa neman zaɓin Allah ba zaɓin ka ba.
Wai
Idan Allah ya barka da zaɓin ka akwai matsala, amma in za ka yi addu'a ka ce Allah ya zaɓa maka abin da ya fi zama alkhairi.
ke za ki ne mai ba hakan nake yi ba.
A'a.
Na ce Allah ya zaɓa mu wanda ya fi zama alheri, mai wani alheri a hannu. Haka ake yi. Ha?
To yanzu in talaka ya zaɓa maka ya za ka yi?
Wani ne kuma talaka? Na ce wani ne kuma talaka?
Mara kuɗi ɗin.
Dan Allah gafara nake kirbirin da Allah ko sai ku riƙa yin wasu maganganu can naku na shirme kawai.
Da talauci da arziki dai duk na Allah ne.
Haba da Allah. Wallahi ba na son irin wannan wallahi.
Saboda haka dai ka ringa kula da lamarin
Da Allah dakata mun, dakata mun, da Allah dakata mun. Yaya mazu? Mazu, eh ni nake magana, ni ne.
gaskiya Alhaji akwai matsala wallahi.
Kai mun magana a hankali, magana ta wani shekaka ta wani surutu. Me kake cewa ne ne? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Mutuwa aka yi?
Sitan gaba ɗaya? Sitan gaba ɗaya? To kuma shi jirgin ruwa me zai nutsar da jirgin ruwa? Sitan shi kuma ya kama wuta gaba ɗayansa?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ayo, a to su motocin kuma ya ke da su?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma'azu, ku ina ba ta tare gaba ɗaya fa tura fa. Ku ina fa tura fa ma'azu. Hajiya.
Me ya faru Alhaji?
Wani wasu tura gaba ɗaya ya kama wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ke shi ma'azu ma da hauka na ga masa na ce fa ku ina fa tura fa gaba ɗaya fa. Na fa har kuɗin banki ba na karɓi na azaba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
A wannan shi ba shi kai billahi lazi da saki. Wala da saki.
Ya ne da sake?
Dan me za da haka mai kiza mu? Nan kuna magana aure, shi ta yana zo yana magana wuta, can ana magana ruwa, yanzu yana magana da sai ka bana wani kiɗa a sama. To kuma me kenan wanda ba da saki ban ce da saki ba kenan. Rike mun hulata, riƙe mun hulata shi.
Mai gida, duk abin da ya faru ka fawwala Ubangiji.
Rike mun hulata.
Duk abin da ya samu bawa ya fawwala Ubangiji.
Rike mun hulata. Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Ke wanne ne shi waye wanda zai aure ki?
A'a.
A kira shi. Ko kira wanda zai aure ta tukunna ya zo mu yi magana.
Mai gida. Mai gida.
Bari in tashi tukunna ina zuwa.
Mai gida.
Ha ba ku ruwan ki hajiya.
Ba inda za ka je.
Ba ku ruwan ku ba abin da ya dame ku. Me ya abin da ke so ku kawai da kuma jakata. Wuce ki da kuma jakata.
A ba inda za ka je yanzu a wannan hali ya za ka ɗau mota kai tuƙi Alhaji?
Wuce magana ke ne.
A yi uku babu kenan?
Ni zan tuka. Ba ruwa na in na saka mukulli a mota ta tashi haka zan yi da hannuna har Lagos. Ba ruwan je wuce ki da kuma jakata.
Baba da mai gida
Zan bai da wala zan yi da ke ba. Zan yi da ke wallahi je ki da kuma jakata.
mai gida mai gida.
Da kuma jakata eh.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, zauna a zaune, zauna a zaune.
Wai in zauna ina ne? Ke ko ku yadda ko ku yadda ko ku shirya ko ku shirya ba, ina da kayan tafiya ba wanda ya dame ni.
Ka san me nake so? Ja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mai gida.
Gafara ki da Allah ki gafara da Allah ki gafara.
Ja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Waje wani wai ba ki bari je da ko kayan ba ne.
Idan masifa ta samu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah sai ya kawo sauƙi.
To me nace yanzu wani abu nace?
Zauna a zaune, zauna a zaune.
A ina zuwa yanzu wani abu nace? Wani abu nace?
Zauna a zaune.
Kin ji na faɗo wata magana?
A'a zauna a zaune.
A ɗauko mun jakata.
Zauna a zaune. To zauna a zaune.
A ɗauko mun ni ba zan ba sai ba ɗauko mun jakata.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba makwabta da ku kawo min taimako dan girman Allah.
Sai ba wa taimako me? A gidan na za ka taimako za ka mu. Nace taimako za ka miki. Idan sai ba take.
Dan Allah ka zauna a zaune mai gida.